هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Ibadin Rahman a cikin wannan gari na garin Gombe a arewacin Najeriya, a yau da ke ranar 16, wato daren 17 ga watan Rabi'ul Awwal, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da ranar 23 ga 23 ko ga watan Oktoba, miladiya ta 2021, a inda za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr da aka fi sani da Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan shine majalisinmu na 12 a cikin wannan littafin. Idan ban manta ba, malam yana cikin mana bayani akan alaƙar addu'a da kuma abubuwan da ke faruwa a rayuwar mutum. Bayan malam ya kawo wata shubuha da wasu suke tayarwa kan cewa me amfanin addu'a, ai akwai ƙaddara, komai Allah ya riga ya ƙaddara, saboda haka abinda za ka samu ko ka yi addu'a ko ba ka yi addu'a ba za ka samu. Abinda Allah bai ce za ka samu ba, ko ka yi addu'a ko ba ka yi addu'a ba, ba za ka samu ba. Saboda haka suka kawo wannan matsayin shubuha da suke ƙoƙarin nuna rashin wato muhimmancin addu'a a rayuwar mutum. Bal Imam Ibn al-Qayyim ya ce suna da hanyoyi daban-daban, wasu su yi dabara su yi addu'a aiki ne kawai na ibada, amma ba da alaka da abin da zaka samu ko abin da zaka abin nan zaka kuɓuta da gare shi na fitina. Suka ce ba da alaka. Malam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala sai ya ce to bayan ya warware duk maganganunsu, mun kawo bayanansa ko, sai ya kawo akan cewa ai akwai ɓangare na uku da su masu kawo shi wannan suka manta ba su kawo ba. Ai sun kawo abu biyu ne, cewa addu'a ba ta da amfani, abin da aka ce za ka samu za ka samu ko ka yi addu'a ko ba ka yi addu'a ba, ɓangare ɗaya kenan. In kuma aka riga aka kaddara cewa ba za ka samu ba, ko ka yi addu'a ko ba ka yi addu'a ba, ba za ka samu ba. Sai ce ai akwai abu na uku kuma da su suka rasa shi yasa suka faɗa cikin wannan. Yake cewa ai su sun manta kuma cewa ai komai da Allah ya kaddara, Allah ya kaddara ne tare da me? Tare da sababi.
Wani zai samu kaza tare da sababin kaza. Saboda haka daga cikin manyan sabuban shine addu'a. Idan ya yi addu'a zai samu, idan bai yi addu'a ba zai samu ba. Ina fata an gane. To yayi wannan bayanin, sai ya fara mana bayani akan alaƙa tsakanin addu'a da abin da yake faruwa. Yake cewa abubuwa da dama da Allah ta'ala ya sanya wa komai sababin faruwansa. An fahimta ko? Saboda haka in an ce kaza, Allah sai haɗa shi da cewa za ka samu kaza. Ai Allah shine mai kaddarawa, ya kaddara, amma ya kaddara komai da sababinsa. Sababin kaza shi zai sa ka samu kaza, rashin wannan sababin kana iya rasa wannan abin. An fahimci wannan ko? Wannan shine bayanin da muke ciki. Har mala yake cewa Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu da sauran manyan sahabbai ko kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce fahimtar da suke da ita na cewa addu'a fa babban sababi ne na cimma abin da suke so su cimma, ko da za su ɗau wani sababin, amma mafi ƙarfin sababi shine addu'a. Har yake cewa Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu kana a'zama jundaihi addu'a. Yace rundunansa na yaƙi, duk fatu da aka yi na zamanin Umar da yaɗa musulunci da yaƙe-yaƙe da sanar da aka samu, rundunan Umar da bai kashi biyu ne. Akwai runduna na mayaka da za a shirya sojoji da makamai a tura su, akwai kuma babban rundunansa shine mai addu'a. Kamar yadda malai ya kawo mana misalai da dama, har Umar dan Khattab aka rawaito yana mai cewa shi fa ba wai damuwarsa yayi addu'ar ba, a ba wai damuwarsa a karɓa addu'ar ba, a'a, shi Allah ya bashi damar yin addu'ar. Ce saboda yana da yaƙinin cewa Allah ta'ala ya ce in ka kira shi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ce saboda haka ka samu damar addu'ar ita ce ma gata, ka riga ka samu sababin kenan. Kama a ce an riga an miƙa ma mukullin ne, ai ka san ka samu insha Allah shiga kan, ai baka da matsala. Duk wannan malam yayi bayani akan wannan. Sannan kuma ya kawo bayani akan cewa dalilai da dama da Allah ta'ala ya kwadaitar da mu, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu cewa mu yi addu'a, yana nufin cewa wani abu ne mai muhimmanci, da abu ne da bai da amfani da Allah bai tsaya yana ta kwadaitar da mu ya ce mu yi addu'a ba. Ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Da wannan bai da amfani da Allah bai ce zai mu yi ba. Allah ya ce in kuka yi addu'a zai amsa addu'ar. Ashe yana da alaka da abin da za ku samu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Duk wanda baya addu'a yana roƙon Allah, Allah ka bani kaza, Allah sai fushi da shi. Anan muka tsaya ko? Duk wannan malam na nuna mana muhimmanci. To malam zai ci gaba da bayani akan yanda Allah ya yarda da wannan da kuma alakarsa da abin da yake faruwa a rayuwarmu na yau da kullum. Za mu tashi daga inda malam ya ce wa hadha yadullu ala anna ridahu ko? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وفي شيخنا والمسلمين: وهذا يدل على أن رضاه في سؤاله وطاعته.
Na'am.
وإذا رضي الله تبارك وتعالى فكل خير في رضاه.
Na'am.
كما أن كل بلاء مصيبة في غضبه.
Na'am.
وذكر الإمام أحمد في كتاب الزهد أثرا: أنا الله لا إله إلا أنا، إذا رضيت باركت، وليس لبركتي منتهى، وإذا غضبت لعنت.
Na'am.
ولعنتي تبلغ السابع من الولد.
Tablughu as-sab'a.
تبلغ السابع من الولد.
Na'am. Mala yake cewa wayannan dalilai da muka kawo na ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke kwadaitar da mu yin addu'a, har Annabi ya karantar da mu addu'o'i daban-daban. Mala ya ce wa hadha yadullu ala anna ridahu fi su'alihi wa ta'atihi. Wannan sai nuna mana cewa ashe yardan Allah, ana samun yardan Allah ne ta hanyar addu'a, roƙon Allah da kake yi. Tun daga shi nan Annabi ya faɗa mana cewa wanda baya roƙon Allah, baya addu'a, Allah zai yi fushi da shi. Kaga wa bil aks, mai roƙon Allah, Allah zai yi me? Allah zai yarda da shi. Wannan sai nuna cewa addu'ar da kake yi kana ƙara samun yardan Allah ne. Sannan kuma da kamar yadda ya kasance ta'atihi, bin umarnin Allah, saboda addu'an karan kanta kai ma bin umarnin Allah ne. Wannan yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu yardan Allah.
To idan kuma mutum ya samu yardan Allah fa, wa idza radiya rabbu tabaraka wa ta'ala, idan Allah kuma ya yarda da bawa, kana yawan addu'a har Allah ya yarda da kai, fa kullu khairin fi ridahu. A duk wani alheri ya kare wajen ka samu yardan Allah. In dai Allah ya yarda da kai, duk wani alheri kan ka same shi. Ashe addu'ar da kake yi ka samu yardan Allah, sai ka samu bukatunka. An fahimci wannan? Kama anna kulla bala'in wa musibatin fi ghadabi, kamar yadda duk wani bala'i, duk wata musiba ta ƙare a wajen fushin Allah. Idan Allah ya fusata, in yayi fushi da mutum, to gaba ɗaya duk wani bala'i da musiba kamar ai sai ya karo da ita. Kuma me yake jawo wa mutum fushin Allah? Bisa ga hadisin da muka karanta, daga cikin su shine ne mutum ya daina addu'a. Rashin addu'an mutum to zai karo da fushin Allah. Wannan duk yana ƙarfafa mana muhimmancin yin addu'a. Malam Ibn Qayyim yake cewa Imam Ahmad a cikin littafinsa Az-Zuhud, ba a cikin Musnad ba, littafin Zuhud, ya kawo wani athar, wata magana da ta magabata, ɗaya daga cikin tabi'ai shi aka rawaito cewa ya faɗi wannan magana, sunansa Ibn Munabbih al-Yamani as-San'ani. So Ibn Munabbih yake cewa bisa ga yadda ya zo a nan cewa cikin abin da ya zo a cikin littattafan da suka gabata, a wata riwaya da aka rawaito daga shi cikin Attaura, daga ciki yana mai cewa cikin abin da Allah ya yi wa Uzairu wahayi ne wannan maganan, cikin abin da Allah ya yi wa Uzair, wanda Yahudawa suke ce masa ɗan Allah ko wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. To wannan Uzairun bawon Allah cikin su, cikin abin da Allah mai wahayi shine wannan magana. Allah na mai cewa ana Allahu, Allah ya ce lallai ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abun bautawa da gaskiya sai ni. Idza raditu baraktu, idan na yadda sai in sa albarka, idan na yadda da bawa sai in mai albarka. Me albarka? Ƙarin alheri bayan alheri. Duk abin da aka ce kana da shi Allah ya ma albarkansa, shine kullum alheri bayan alheri wannan zaka samu. Ko rayuwa ce, in Allah ya ma albarka a rayuwa sai ga kana samun alherai da yawa. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake ina mai amfanar da jama'a, ina mai kasancewa mai alheri, kowa yana karuwa da ni, yana amfanuwa da ni, rayuwa ta yi albarka kenan. A wannan atar yake cewa Allah ta'ala ya ce idza raditu barat, idan na yadda da bawa zan masa albarka, zan sa masa albarka. Kar ku manta Ibn Qayyim yana ƙoƙarin hada wannan da batun me? Batun addu'a. Addu'a na daga cikin abin da zai sa ka samu me? Yardan Allah. In kuma ka samu yardan Allah, rayuwarka za ta yi albarka. Walaysa li barakati muntaha. Allah ta'ala cikin wannan athar din yake cewa kuma albarka ta ba ta da iyaka, ba ta da ƙarshe. Allah kaɗai ya san iya albarkar da zai ma a rayuwa. In dai Allah ya yarda da kai shikenan, ya ci gaba da sa ma albarka kenan. Kai dai ci gaba da addu'a, ka ci gaba da samun albarka. Wa idza ghadibtu, ke cewa kuma Allah ya ce idan kuma na yi fushi, na fusata da bawa, ban yarda da shi ba, la'antu, zan kore shi daga rahmata, ba zai samu albarkata ba. Saboda la'ana at-tardu min rahmatillah, an kore shi daga rahmata. Sai yake cewa wa la'nati tablughu as-sabi'a min al-walad, sai kuma koransa da zan yi daga ni'imata, la'anta sai ya kai jikansa na bakwai. Ma'ana shi ma sai ya tsokano musu bala'i. An fahimci wannan? Zuwa har wa idza ghadibtu la'antu, malamai ba su da, amma wannan ɓangaren yasa malamai suka tattauna cewa to su jikokin kuma me laifin? Tunda wala taziru waziratun wizra ukhra. Wasu sun kore wannan athar din ma gaba ɗaya, suka ce kawai athar tunda dai kawai Isra'iliyat ne, ba mu iko da shi, ba za mu yi amfani da shi ba. Tunda Ibnu Munabbih yana daga cikin manyan malaman hadisi da kuma abin nan, amma shi da kansa yana faɗa cewa yakan yawan karanta littattafai na Isra'iliyat, na abin nan, na al'umman da suka gabata.
A wani lokacin ma wani abu ya faru, ya ce sai da ya karanta littattafai wajen ko 30 ne na annabawan da suka gabata akan wata matsala, don ya tabbatar cewa har duk annabawa fa akan abu ɗaya suke. Ma'ana yakan yawan karanta littattafansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi da kansa a wasu riwaya ɗin, wannan athar ɗin yana na cikin wasu littattafai, akwai shi a cikin Musnad, abin nan, Musannaf na Ibnu Abi Shayba da kuma Hilyatul Awliya na Abu Nu'aim da sauran wasu abin nan ɗin. A wasu riwaya ɗin ya faɗa cewa cikin abin da ya zo a cikin Taura, kaga ya nuna cewa cikin labarin Bani Isra'ila ne. Wasu riwaya ɗin ya faɗa cewa yana daga cikin abin da Allah ya wa Uzairu wahayi. To akan wannan wasu malamai suka ce Isra'iliyat ne, ba sai mun dogara da shi. Amma a babin isnadinsa, ɗaya daga cikin malamai masu tahqiqi, Amr bin abin nan Nu'aym ko makamancin haka sunansa, shi ya inganta, ya ce a babin isnadi dai wannan maganan zuwa Ibnu Munabbih abin ya tabbata. To kaddara hakan ya tabbata, to me ma'anan wannan? Tunda mu muna da ka'idan la taziru waziratun wizra ukhra. Wasu malamai suka ce tunda ya zo cikin Isra'iliyat, mawqifin mu akan Isra'iliyat ai da man ɗayan uku ne ko? La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ba za mu ce gaskiya suka yi ba, ba za mu ce ƙarya suka yi ba. Saboda haka abin da suka faɗa in ya dace da abin da Alqur'ani ya zo da shi da musulunci ya zo da shi, sai mu karɓa. Ba wai dan su suka faɗa ba, ya goyi bayan abin da Qur'ani ya zo da shi da shari'a ta zo da shi. Idan kuma abin da suka faɗa ɗin nan ya saba wa abin da Alqur'ani ya zo da shi, abin da Annabi ya karantar da mu, sai mu ajiye musu kayansu, mu ce to wannan mu ba ruwanmu da shi. To amma idan ya zo abin da suka faɗa Alƙur'ani bai kore ba, Alƙur'ani bai tabbatar ba, sunnan ma'aiki bata kore ba, bata tabbatar ba, shikenan sai Annabi ya ce shikenan, ba za mu ce musu eh ba, ba za mu ce a'a ba, za mu ce dai mun ji. To wannan ɓangare na ƙarshen nan ne wasu malamai suke ganin cewa ya shiga wala taziru waziratun, ya yi karo da wala taziru waziratun wizra ukhra, cewa me yasa abun zai bi tsatsan su har zuwa na bakwai. A wata riwaya ta takaita kamar yadda zuwa cikin a Musannaf na Ibn Abi Shayba yake cewa tablughu rabi'a min an-nasl, cewa zai kai wato na huɗu ba na bakwai ba cikin jikokinsa. Amma wasu malamai suka duba wannan cewa ba lallai ba ne ka ce wannan yayi karo da la taziru waziratun wizra ukhra, tunda shi ake shi mai wannan laifin da Allah ya la'ance shi, shi ake masa uquba. Bi ma'ana a danginsa, a tsatsansa, duk abin da zai riga gani ko me suke yi, shi bakin ciki zai zama masa har zuwa jikansa na bakwai. La'alla kun fahimta, ba wai wancan din la'anar za ta shafe shi ba, amma sanadiyansu bakin ciki da damuwa da ko da yana zai riga ƙara masa. Zai iya yiwa su su kasance salihai, wani saboda irin abin da ya jawo wa kansa na bala'i, ɗansa ma salihi bakin ciki ne a wurinsa. Ba a samu? Ana samu ai. Me yasa zai ga uba yana faɗa da ɗansa akan addini? Yana da ɗa da yake shaye-shaye bai dame shi ba, amma wanda ya zama ustazu ne yake ganin cewa ya shine abokin faɗansa. Wannan yakan iya faruwa. Ko kuma bayan ya mutu, shi abin da ya ƙi na yabi Allah ya bauta wa Allah, sai a samu jikokinsa suna yi, shi yana zama. Duk wannan zai ɗaukan wannan wajihin kamar yadda malamai suka ɗauka. Babban dai abin da ya sa malam ya kawo wannan a nan shine kitsa cewa idza raditu baraktu wa idza ghadibtu la'antu. Idan Allah ya yarda da bawa, sai Allah ya mai albarka. Cikin sanadiyyan ma albarka da kuma yarda da kai shine addu'a. Sanadiyyar da cikin sababan da ke sa mutum ya cikin Allah shine rashin addu'a, na kuma yake ɗebe wa mutum albarka a rayuwarsa. Wannan sai ke ƙara jaddada mana cewa kuskuren da wasu suke yi cewa su sun kai wani Munzali, musamman suka tara abin duniya, da su ba su da lokacin yin addu'a, sai dai su ba da kwangilan addu'a. Wannan ba rayuwar musulmi ba ne. Musulmi baya irin wannan rayuwar. Duk matsayinka, duk mulkinka, duk abin da ka tara na duniya, kai din Allah ke so ka ci gaba roƙo, kai din Allah ke so ka yi addu'a. Ba wai yanzu wasu suna nan da dama, mutum ya gina gida ma sai ya gina wani ko BQ ne ko wani abu abin nan, wai ya ajiye ne na masu masa addu'a. Sai ya ɗauko wani wai suna masa addu'a, shi baya yi. Wannan babban kuskure ne a rayuwar musulmi, ya kamata mu gyara. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mala yake cewa na'am.
وقد دل العقل والنقل
Na'am.
على اختلاف.
Na'am.
وما استجلبت نعم الله واستدفعت نقمه بمثل الطاعة والتقرب إليه والإحسان إلى خلقه.
Na'am. Mala yake cewa wa qad dalla al-aqlu wan naqlu wal fitratu wa tajarubul umam. Ala yake cewa hankali ya riga ya tabbatar da kuma nassoshi sun tabbatar. An-naqlu shine nassoshi na Alqur'ani da sunna. Wal fitra, halitta da Allah ya wa dan adam, ko da baka karantar da shi addini ba, shi ma ya tabbatar da wannan matsala. Wa tajarubul umam, da kuma abubuwan da sauran al'ummai tajribar da suka samu na gwagwarmayar, abin da suka fahimta na rayuwa da rayuwa ta koya musu, duk ta tabbatar ala ikhtilafi ajnasiha, duk da bambance-bambancen wato irin mutanen, yarukansu ya bambanta, launukansu sun bambanta, garurukansu sun bambanta, wa milaliha, addinansu sun bambanta, wa nihaliha, aqidunsu sun bambanta, suna da aqidu daban-daban, addinai daban-daban, garuruka daban-daban, jinsi daban-daban, amma duk mai hankali duk sun tabbatar da cewa ala anna taqarrubu ila rabbil alamin, sun yadda duk sun tabbatar da cewa neman kusanci ga Allah ubangijin talikai, wa talaba mardatihi, kuma neman yardan Allah mahalicci, wal birra wal ihsana ila khalqihi, da kuma mutum ya kasance yana kyautatawa bayin Allah, yana saka yana kyautatawa bayin Allah. Duk wayannan ayyukan, a ce kullum kai rayuwanka kana neman yardan Allah ne, kullum fafutukarka kana kyautatawa bayin Allah. Yace wayannan duk al'ummai da duk da bambancin addinansu, duk da bambancin aƙidunsu, duk sun yi ittifaki akan cewa min a'zamil asbabil jalibati li kulli khair. Wa'annan na daga cikin manyan sabuba da yake sa ka samu dukkanin alheri. Ko da yanzu za ku duba, ko da wayanda ba musulunci suke yi ba, masu addinin nasara, su ma suka buƙaci alheri me suke yi? Ba ƙara kusanci da Allah suke yi ba? Su ma su yi sadaka, su yi azumi da sauransu. Har masu bautan gumaka, abin da suka yi imani da shi ɗin nan, in dai mutum ya yi imani cewa akwai wani abu shine Allah, to yana yarda da wannan abubuwa guda biyu. Abin da ka yarda da shi shine Allah nan, neman yarda na wannan abin, ka yi abin da ya ce ka yi, kuma ka kyautata wa bayin ko kuma mutane, waɗannan abubuwa guda biyu su suke jawo ma alheri. Ko ma ba su yarda da addini musulunci ba, ko mai mutum ya yarda da shi, inda ya yarda da wani abu addini, to ya yarda da wannan abu. Kamar Ibn Qayyim yana nuna mana cewa dukkanin addinai ginshikin su akan wannan ne. In dai alheri kake so ka samu, ka nemi yardan mahalicin, ko ka nemi yardan Allah, kuma ka kyautata wa bayin Allah. Malam sai yake cewa wa addadaha, ai wa anna addadaha, kuma sun yarda da cewa kishiyoyin wannan rashin samun yardan Allah da kuma rashin kyautatawa bayin Allah min akbaril asbabil jalibati li kulli shar, yana daga cikin mafiya girman sabuba da suke jawo mutane bala'i. Sai Ibn Qayyim sai yake faɗan wannan abun da ya kamata mu riƙe a matsayin ka'ida a rayuwarmu, a ɗaiɗaikunmu da kuma al'umma. Famastujlibat ni'amullahi ta'ala wastudfi'at niqamuhu bimithli ta'atihi wattaqarrubu ilayhi wal ihsani ila khalqihi. Ina ku ja layi a ƙarƙashin wannan ƙa'ida ce ta ya ce ba taɓa samun dalili da za a samu ni'imar Allah ba, da za a samu kariya daga azabar Allah ba, kamar wayannan ayyukan. Ta'atu, yi wa Allah biyayya. Idan mutane na yi wa Allah biyayya, sababi ne mai ƙarfi da zai kawo musu alherai, da zai kare su daga me? Daga tari da musiba. Sannan kuma wattaqarru ilaihi, bin Allah da kuma neman kusanci ga Allah, ai ta'an duk yana cikin neman kusanci ga Allah. Wannan janibi na farko kenan, ka inganta alaka da Allah kenan. Sannan janibi na biyu, Wal ihsani ila khalqihi, kyautatawa bayin Allah. Shi yasa yadda malai yake faɗa cikin asbab ɗin da mutum ya kamata ya ɗauka na matakin in yana so addu'arsa ta samu karɓa, ya kawo da me hadda sadaka ko mutum in ka yi addu'a da waye, ka yi sadaka, ka kyautata wa mutane iya ƙarfin da Allah ta'ala ya baka. To wa'annan abubuwa guda biyu manyan sabuba ne na samun alherin duniya da lahira. Kuma wannan duk ba a ƙarƙashin cewa neman yardan Allah shine yake ƙara jaddada maka cewa yardan Allah nan kuma cikin abin da zai sa ka samu yardan Allah shine me? Yawaita addu'a. An fahimci wannan qadiyar ko? Na'am. Malam sai yawan sabon take yake cewa na'am.
ارتباط الخير والشر بالأعمال.
Na'am.
وقد رتب الله سبحانه حصول الخيرات في الدنيا والآخرة وحصول الشرور في الدنيا والآخرة في كتابه على الأعمال.
Na'am. Na'am.
ترتيب الجزاء على الشرط.
Na'am.
والمعلول على العلة.
Na'am.
والمسبب على السبب.
Na'am.
وهذا في القرآن يزيد على 1000 موضع.
Na'am. Malam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala saboda yana so ya ƙara ƙarfafa batun nan, kada mutum ya ɗauka cewa addu'a ba ta da amfani, sai ya kawo take da yake cewa irtibatul khairi wa sharri bil amal. Ya kawo take da ke magana akan cewa alaƙar alheri da sharri, alaƙan kowanne da me da aikin da mutum yake aiwata. Bi ma'ana aiki yakan iya jawo mutum alheri, aiki yakan iya jawo mutum sharri. Aiki yakan iya zama sababi na samun alheri, aiki yana iya zama sababin samun me? Samun sharri. Mala yake cewa wa qad rattaba Allah subhanahu husulal khairati fid dunya wal akhirah wa husulu ash-shururi fid dunya wal akhirah fi kitabihi ala al a'mal. Mala yake cewa Allah ta'ala ya riga ya daura samun alheran duniya da na lahira akan me? Akan ayyukan da ake aiwatawa. Kuma ya daura samun sharri, ko wani nau'i na sharri a wannan duniya ko a lahira, duk yana da alaka da me? Da ayyuka. Ashe ayyukan nan su ne sabuba da za su jawo mutum alheri a duniya ko lahira. Ayyukan nan su ne sabuba da za su iya jawo wa mutum sharri duniya ko lahira. To idan ayyukanka sabuba ne, ai addu'a ma ai aiki ne. An fahimci wannan ko? Dan ya nuna alaƙa tsakanin aiki da wannan, kakka kore kaddara. Duk wannan raddi ne akan masu tunanin cewa ai Allah ya kaddara komai ba sai mun yi aiki ba. Har malam ya kawo mana hadisin wanda suka ce ai fanattakil ko, tunda annabi ya ce ya kowa an halice shi akwai dan wuta akwai dan halice, suka ce mu zauna. Annabi ce a'a, ha walakin i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku ci gaba da yi, saboda haka alheri kake yi kake so ka ci gaba da roƙon Allah alherin, ka yadda Allah ya kaddara ma za ka samu. Sai dai kawai sababin shine wannan addu'a, sai da yin addu'a. Kamar yanda Allah ya kaddara kai dan aljanna ne, zaka shiga aljanna, ba mai shakka akan wannan, ko ba haka ba? Amma mai sababin shine ka zama salihi, kana sallah, kan azumi, ka ɗauko hanyar aljannan kenan. Malam sai yake cewa Allah ya ɗau wannan sababi akan wannan tarattub jazai ala shart, yanda ya ɗaura abin, yanda zaka ɗaura sakamako akan shart. In kaza ya faru za a samu kaza, in kaza ya faru za a samu kaza. Kamar Allah ya nuna mana ce in kai aiki zaka samu kaza, in kai aikin alheri zaka samu alheri, in kai aikin sharri zaka samu sharri. Malai yake cewa wal ma'lul ala illa, kamar yadda ake ɗaura wato abin da wani dalili ya kawo shi da dalilin illa, ai sabab shi ma yake nufin ma'anar sabab. In ka ce ai ga illa, ga cuta, ga abin da ya kawo cutan, sai mu ce ai abin da ya kawo cutan nan yana da alaka da cutar da aka samu, ko ba haka ba? Mutum yanzu misali ya sha ruwan sanyi, ruwan kankara, sai ya kamu da mura. Ai za a alakanta wannan da wannan, ko ba haka ba? Ko ka je asibiti ma sai likita ta ma tambaya, me kake ci, me kake sha, kana shan ruwan sanyi?
Saboda ya gane illan, ya haɗa shi da ma'lul, ya haɗa shi da matsalar da ke samuwa. Wal musabbab ala sabab, kuma an ɗaura al musabbab, abinda wani sababi ya jawo shi, da sababin da ya jawo wannan abin. An karya abin nan itace ko sanda. Sanda yanzu kan ai sanda ta karye ko? Me yasa sanda ya karye? Wani ne ya karya. Wannan shine sababin. Saboda haka dole ka alakanta sababi da musabbab. Malam sai yake cewa wa hadha fil qur'ani yazidu ala alfi mawdi'in. Kaji malamai ce irin misali akan wannan alakanta aiki da sakamakon aikin, yace ya fi 1000 a cikin Alqur'ani, ya fi 1000. Shi yasa misalan da ya kawo ma da bai fi kamar 20 da wani abu mu sai mun gaji da karantawa. Yace amma an dai zaka karanta Alqur'ani ka duba irin wannan alakan sababi da abin da musabbab, yace ya fi 1000 cikin Alqur'ani. Zai fara kawo mana amfa sai da ya kawo, yace wani lokacin Qur'ani zai kawo shi yanayi kaza sai ba mu misali, wani lokacin Alqur'ani ya kawo sababin ta yanayi kaza ya ba mu misali. Malam sai yake cewa fataratan
يرتب حكم الخبر الكوني والأمر الشرعي على الوصف المناسب له.
Na'am.
كقوله تعالى: فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na'am. Na'am. Malam yake cewa a wasu lokutan Allah ta'ala sai ya ɗaura sakamakon abin da yake cewa alhukum alkhabari alkauni, hukuncin Allah na abin da ya faru, yadda Allah ya ƙaddara abu zai faru, da kuma alaƙarsa da me, da dokar Allah. Saboda alhukum nau'i biyu ne. Hukmullahi, in aka ce hukmullah nau'i biyu ne wurin malaman aƙida, hukuncin Allah. Akwai alhukum alkauni, hukuncin Allah yanda ya ƙaddara abu haka zai faru. Ƙaddarar Allah, haka Allah ya ƙaddara, tunda Allah ya ƙaddara haka ya zartar, haka yake so duniya ta gudana, dole haka abin zai gudana. Wannan shi ake ce masa mai alhukmul kauni. Shine abin nan ɗaya daga cikin yan Annabi Yusuf yake faɗa, falan abraha al-ardha hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li. Ai ba wai Allah ya bashi doka bane, a sai Allah dai ya zartar da sai hukuncin Allah ya tabbata kai na, bi ma'ana kaddarar Allah, sai abin da Allah ya kaddara mini. Wannan shi ake cewa mai alkauni. Wannan hukmullahi alkauni, yanda Allah ya tsara duniya za ta tafi, yanda Allah yake so abubuwa ya kaddara, wannan kuma tabbas sai ya faru. Sai dai hukmullahi alkauni ba lallai bane Allah na son abu, ba wai lallai Allah ya yarda da shi ba, amma aka Allah ya so abin ya faru. Allah haka Allah ya ga daman faruwarsa, ba wai dan yana so ba, ba wai lallai bane yana so, a'a. Misali, yanda Allah ya tsara tafiyar duniya, dole a samu mumini, dole a samu kafiri. Wa minkum mu'min wa minkum kafirun wa minkum mu'min, ko ce duk akwai. To kaga haka Allah ya tsara, bayan da ka iya. Ba wai don Allah na son kafirci ba, wala yarda li ibadihi al-kufr, amma haka ya so duniya ta gudana, haka ya basu. Kaga wannan yana nufin me? Kauni kenan in ka ɗauka ta wancan fuskan. Sannan kuma akwai hukmullahi ash-shar'i, hukuncin Allah ta shari'a, bi ma'ana ta dokokin Allah. Ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi sallah, ku yi azumi, kar ku yi sata, kar ku yi zina. Kaga dokoki ne. Wannan shi ake cewa hukmullahi shar'i, wanda wayannan dokokin ba lallai su faru ba. Ai Allah ya umurce mu yi sallah, kowa ne yake sallah? Allah ya umurce mu mu imani, kowa ne zai imani? Wasu za su yi, wasu ba za su yi ba, saboda shar'i ne, doka ce. Kuma alaihi ya tarattabul jaza. Akan wannan hukumar shar'i din shine ake samun sakamako, lada ko zunubi. Amma hukumar lahil kauni ba inda ka iya, kai bai shafe ka ba ma ai, ko haka Allah ya riga ya kaddara. Sai bayan mun ɗau wannan, Ibnu Qayyim sai yake cewa wasu lokutan sai Allah ya ɗauko wannan hukmullahil kauni din, wani abu da Allah ya kaddara zai faru, Da kuma dokar Allah, sai ya haɗa su, sai ya ɗaura su akan alwasfil munasib, sai ce ga kan da Allah ya kaddara alaƙarsa da kuma dokar Allah, sannan shi yasa kaza ya faru. Zai buga mana misali da za mu gane, amma kafin misalin, don ku fahimci abin da yake nufi, za mu karanta Banu Isra'ila da Allah ya musu umarnin su bi Allah, suka bijire, suka ƙibin dokar Allah. Allah cikin hukuncinsa na kauni, bin Allah da aka ce su bi Allah, kaga hukumun lahi mai a shar'i ne. Da suka ƙi bin hukumun lahi shar'i, Allah dama ya kaddara zai mai da su birrai, sai ya mai da su birrai. Kaga wannan kauni ne. Me yasa Allah ya mai da su birrai? Shine alal wasf, wata siffa ce da suka siffantu da ita, sai aka alakanta abin. Malam yake cewa anan, ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. A lokacin da suka wuce gona da iri wajen abin da aka hana su, an yi su bari, suka yi ta yin abin da Allah ya hana, suka wuce gona da iri. Allah ta'ala ya ce qulna lahum, sai muka ce musu, kunu qiradatan, ku zama birrai, khasi'in, kaskantattu, wulakantattun halitta. Me yasa? Saboda me? Sun wuce gona da iri. Wannan Allah ta'ala ya kawo wannan ne da ya bamu labarin wasu mutanen alƙarya a cikin suratul A'raf. Allah ta'ala ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ya ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su'i akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Sai ce falamma ma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ya bamu labarin wata alƙarya, yace ka tambayi Yahudawa, was'alhum anil qarya, ka tambaye su me labarin wannan gari. Malamai suka ce anan na suratul Araf, Allah ya ce wa annabi ka tambayi Yahudawa, saboda Yahudawa ba sa son labarin, ɓoyewa suke yi, saboda kakanninsu da Allah ya mai da su birrai, saboda haka sai suke ta ɓoyewa. Annabi sai Allah ta'ala sai ya ce annabi ka tambaye su, su ba da labarin abinda suke ɓoyewa ba sa so a sani, kakanninsu da suka bijire wa dokar Allah, wace uquba Allah ya musu. Anil qarya, ka tambaye su akan wannan alƙarya, wannan gari. Malamai sun yi saɓani akan sunan garin wasu, amma mafi yawa sun ce akan cewa wai wani gari ne sunansa Aila. Aila suka ce su ne sunan garin. Wasu suka ce a wani gari ne, garin Madiyan ne. Wai la Madiyana ɗin nan sani, suka yi Madiyan ne, yana tsakanin wani gari wai Aila da Tur. Ala ayi hal, gari ne da yake bakin teku. Wasu suka ce tekun da ya fi kusa da Sham, wasu suka ce tekun Nil na Masar ko kuma tekun Masar. Almuhim, wannan alƙaryar me ya faru? Ku duba jarabawa ta Allah. Kanat hadiratal bahr, sun kasance suna kusa da teku. Hadira huna bi ma'ana qariba, suna kusa da teku, ga ruwa. Ittatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, a lokacin da suke samun kifayensu, kifayensu ke yawa a ranar Asabar, kifayen sai su zo da yawa, shur'an, sai su hau har su kowa yana ganin su, su tattaru, su tattaru. Me ya faru? Doka Allah ya sa musu. Allah sun yi laifi, sai Allah ya ce to ga doka, na hana ku su ranar Asabar. Aka haramta musu kamun kifi ranar Asabar.
Amma saboda jarabawar Allah, a ranar Asabar ɗin kifi ya fi yawa. Wannan ibtila'i ne na Allah. Kuma dole kai ma ka riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Za mu zo ƙarshen wannan aya. Allah ta'ala ya ce, ittatihim itanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. A ranar da kuma ba ranar Asabar ba ne, ba sa samun kifaye kamar yadda suke samu, kamar da kifaye ke yawa a ranar Asabar. Allah ya ce, me yasa muka musu wannan? Allah ta'ala ya ce, kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Jarabawa Allah ya ɗora musu saboda sabon Allah da suke yi. Ashe wallahi dan sabon Allah ya yawa cikin al'umma, abinda Allah ya haramta muku sai ya fi ba ku opportunity samunsa. Bala'i kan bala'i kenan. Kana fama da yunwa, kuna fama da talauci, sai ka ga riba kullun ya fi komai samuwa. Ba haka muke ci ba? Riban da Allah ya haramta kullum muna karantawa, ko ba komai in ka ɗau aya ɗaya da hadisi ɗaya, ya kamata ka bar riba. Aya ɗaya da Allah ta'ala yake cewa akan hukuncin masu riba, waɗanda ba su bari ba, adanu bi harbi min Allah wa rasuli. Kawai in dai baka bar cin riba ba, to ka sani kayi shelan yaƙi tsakaninka da Allah da manzansa. Ko don wannan ba za ka bari ba? Ko don hadisi guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa riba daraja daraja ne. Mafi ƙarancin darajar riba, mafi ƙarancin zunubin mai cin riba shine wanda ya daidai da zunubin mutumin da ya tare da uwarsa. Mafi ƙarancin riba kenan, komin 0.0% ɗin da aka ce maka. Amma kuma shi riban ne ya fi sauƙin samu yanzu, ko ba haka ba? Jarabawa ce daga Allah, jarabawa ce. Kamar yadda Allah ya jarabi wayannan mutanen alƙaryan, abin da aka haramta musu shi suka fi samu. To da Allah ya ɗora musu wannan dokar, ba Yahude sai fara yi wa dokar Allah dabara. An hana su kamun kifi ranar Asabar, kuma ga ranar Asabar aka fi samun kifin nan. Ruwa ya fi kawo kifi ranar Asabar. Har malamai suka ce shur'an saboda yawan kifin, wasu daga cikinsu ma saboda yanda tekun ke kaɗo kifaye, har kofan gidan mutum sai ya zo ya samu kifi, amma ba ikon ya kama. An sa doka. Yahudawa sai suka yi dabara. A ranar Juma'a da dare sai su je su ɗana tarkonsu da kuma dabarunsu na tara kifi, sai su bari a ranar Juma'a sai su tafi. Saboda haka ranar Asabarin kifayen nan suka cika, sai su taru a inda suka yi tanadin nan, ko tarko ko makamancin haka. Sai ranar Lahadi da safe sai su je su ɗauka. Su dai ranar Asabar dai ba su je ba. Suna yi wa dokar Allah shi. Wannan shi ake cewa hiyal. Hiyal, yi wa dokar Allah dabara da wayo. Da suka ci da suke wannan, sai wasu daga cikinsu sai suka fara jawo musu ayoyin Allah, suna musu wa'azi cewa ku ji tsoron Allah, wannan barar da kuke yi, abinda Allah ya hana shi kuke yi, ku ji tsoron Allah, kafa fushin Allah ya sauka a kanku, Allah ba zai fushi da ku. Suna musu wa'azi. Wasu kuma cikin Banu Isra'ila sai suke cewa su ma sun yadda, su ba sa yi, kuma sun gamsu cewa munin aikin waɗannan ya kai Allah ya halakar da su. Amma su sai suke cewa masu wa'azi, ya za ku, me za ku ɓata lokacin ku kuna wa'azi akan wayannan? Ai wayannan dama Allah zai fushi da su, zai halakar da su. Qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida. Ta ya me za ku ɓata lokaci kuna wa'azi, kuna yi wa mutanen da Allah ta'ala zai halakar da su, Allah ta'ala zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, azaba mai tsanani Allah zai ɗaura musu. Dan me za ku ɓata lokaci kuna musu wa'azi? Ai wayannan sun gama halaka. Malamin tafsiri suka ce saboda abinda wayannan suka sani na al'umman da suka gabata, duk lokacin da mutane suka yi Yi wa Allah fito na fito wajen sabon Allah, ba ƙyale su Allah yake yi ba, halakar da su Allah yake yi. Mu yanzu kawai muna cin alfarman kasancewar mu al'umma annabi ne, ba abin da ba mu yi, kuma Allah ya ƙyale mu. Haka annabi ya ce Allah ba zai halakar da mu ba shine. Amma duk abin da muke yi, al'umman da suka gabata kowane ɗaya ne suka yi daga cikin dubbai da muke yi, Allah ya kifar da su, Allah ya halakar da su. To saboda haka sai suke cewa ba sai kun musu wa'azi ba, me yasa za ku musu wa'azi? Sai masu wa'azi sai suka ce ma'aziratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Dalili biyu yasa mu muke wa'azi, kuma duk mai wa'azi a dan wannan dalili biyu ya kamata kai. Na farko, ma'aziratan ila rabbihim, kai ka samu uzuri a gaban Allah, kai Allah ya ce me yasa baka faɗa ba, ko ba haka ba? Kai da kaga ana yi wani me kai? Sai ka ce mal Allah ta'ala na yi wa'azi, na karanta aya, na karanta hadisi, ko ba haka ba? Mun karanta ha'iya, mun karanta da'uwar dawa, Allah na musu wa'azi, ko ba haka ba? Wannan shine uzuri na farko. Na biyu shine ba ma so mu cire tsammanin cewa wanda ya bata a batan zai halaka. Muna kyauta zaton la'alla zai ji tsoron Allah. Idan Fir'auna da Allah ya tura Annabi Musa, Annabi Musa ya gaya, Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Musa da Haruna, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa, Allah ce me yuwa ya wa'azantu, wanda Allah ya fi kowa sani a lauhin mahfuzin sa cewa fa Fir'auna ba zai shiru ba. Amma saboda a karantar da mai da'awa, kakka ce ai wani ina ya fi ƙarfin wa'azi yanzu ka riƙa, a'a. Suka ce dan wannan mu muke yi. Kaga sun samu uzuri. Allah ta'ala sai yake cewa da suka yi wannan, sai Allah ta'ala falamma nasu ma dhukiru bihi, da suka manta wa'azin da ake musu suka ƙyale. Nasu a nan ba wai mantuwa na cewa sun manta ba ne, sun a'radu wa taraku ma dhukiru bihi, duk wa'azin da aka musu suka bijire ma wannan karantarwar, suka bijire wa wa'azi, suka daina, kamar ma ba da su ake yi ba. Allah ta'ala ce akhadnahum bi'adabin ba'isin. Na'am, na'am. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i. Allah ta'ala ya ce sai muka kuɓutar da masu wa'azi, su aka kuɓutar. Wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu yafsukun. Sai muka kama azzalimai kuma da azaba mai raɗaɗi. Su waye azzaliman? Su ne masu zunubi. Yanzu sai nuna gida biyu ne ko? Amma ai mutum ai gida uku ne nan. Ai akwai masu wa'azi, ko ba haka ba? Akwai wanda ba sa yi ko su suna ganin ba sai an yi wa'azi ba. Akwai kuma masu laifi. To amma aya sai ta ce an kuɓutar da masu wa'azi, sannan kuma aka halakar da masu zunubi, waɗanda su ba sa yi kuma ba sa wa'azi kuma fa sai aka yi shiru a kansu, ba ce ga abin da aka musu. Shi yasa wasu malamai sai suka ce ai gida biyu kawai suke cewa wannan masu cewa me na yin wa'azi cikin masu saɓon ne. Ka san mutane wani lokacin suka yi nan su za su ce malam mu ba ƙyale mu fa, mu ba sai kai wa'azi fa, mu dai a ƙyale mu hakan. Aka ce wannan ne. Amma mafi yawan malaman tafsiri suka ce a'a, gida uku suka kaso, da masu wa'azin da waɗanda ba sa laifin amma ba sa wa'azi, suna ganin ba amfanin wa'azi, da masu me, da masu zunubi. Allah ta'ala sai ya ce ya kuɓutar da waɗanda suke wa'azi, sannan aka halakar da waɗanda suka yi zunubi. Malamai sai suka ce waɗannan ma da suka, wasu suka ce, wasu malamai kenan suka ce waɗannan da suka ga ana zunubin ana saɓon suka ƙi yin wa'azi, su ma abin ya shafe su, su ma sun goyi baya kenan. Saboda haka su ma sun shiga cikin alladina zalamu da aka kama su da azaba mai tsananin ɗin nan, akhadna alladina zalamu bi azabin ba'is. Amma wasu malamai suka ce a'a, waɗanda kawai aka halakar su ne masu wannan zunubin.
Kamar yadda Suratul Baqara ta bayyana, walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Saboda haka su aka ce su zama mai birrai. Ala ayyi hal, Allah ta'ala ya mai da su birrai. Wasu malamai suka ce wannan su ɗin ne daga cikin su aka samu wanda suka zama birrai, wasu suka zama aladu kuma. Saboda wata aya da ta ce waja'al minhumul qiradata wal khanazira wa abada tawut. Shine wani daga cikin salaf yake cewa wai matasan su Allah tunda su ne da jini a jika, su ne Allah ya mai da su birrai, kaga za su fi daɗin tsalle-tsalle ko tsoffin kuma aka mai da su aladu saboda fushin Allah. To malam sai ya kawo wannan mahallu shahid, sai Allah ta'ala ya ce me yasa aka musu wannan uquban? Falamma ataw amanuhu anhu, da suka wuce gona da iri wajen abin da aka hana su. Allah kaka kama mu da fushinka. Tsakani da Allah mu ba mu wuce gona da iri ba, me ba a yi? Wallahi malam, in ba dai rahamar Allah akan wannan al'umman ba, in ka karanta tarihin al'ummai da Allah ya halakar da su saboda zunubi, ka san wallahi Allah yana cikin, muna cikin alfarma ne kawai. Wani irin fito na fito ne baya wa Allah. Kwanaki kuna ji abin da wani dan majalisa yake faɗa, irin ta'asa da aka yi a ƙauyensu. Bayan kun je kun kashe na kashewa, kun kama mata, tsaban fito na fito da Allah, fasikanci da za a yi da matan ma sai aka jawo matan cikin masallaci, ana aka je aka yi su, kowa ya ji tsaban fito na fito da Allah. Amma duk da haka Allah ya ƙyale mu. Allah ta'ala ka ci gaba da kare mu. Saboda haka duk wayannan abubuwan da ake gani digon dan bani. Allah ta'ala sai yake cewa wa'annan, ka duba kawai abin da aka hana su fa, kar ku kama kifi ranar Asabar, sun kama kifi. Akan wannan Allah ta'ala ya mayar da su birrai. Falamma ataw amma nuhu anhu, da suka wuce gona da iri wajen abin da aka hana su. Gaba ɗaya kisa abin da aka hana su shine kawai kar ku kama kifi. Me Allah ya ce musu? Kulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Allah ya ce ku zama birrai, birran ma wulakantattu, a halin wulakanci mara daraja, saboda sun bijirewa dokar Allah. Kaga nan Allah ya hada dokar shari'a da kuma abin da Allah ya kaddara zai faru, ya hada shi da wani sababi. Dokar shari'a shine Allah ya ce kasu yi, suka bijire. Allah ya kaddara da mun za su zama birrai, sun zama birrai. Amma me yasa wannan ya faru? Saboda me? Bima kanu yafsukuna da Allah ya ta faɗa. Saboda haka aikin su ne ya jawo musu wannan. Kaga ashe akwai alaƙar cewa aikin na iya jawo wa mutane mai alheri ko sharri. Allah ta'ala ya samu dace. Ana nuna mun lokaci. Nukta ɗaya da ba na so mu dawo kan wannan aya da abin nan da mako mai zuwa insha Allah, Allah ya kai mu, shine matsalar cewa wasu suna ta magana cewa to ai yanzu birrai da muke gani yanzu jikokin wa'yancan ne, ko ba haka ba? A ba haka ba ne. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa inna Allaha lam yaj'al lil mashi naslan. Duk wata al'umma, mutanen da Allah ya canja musu halitta ya mai da su wata dabba, ba sa hayayyafa, ba sa hayayyafa. Wannan da haka za su zama har su ƙare. Ina fata an gane. Saboda haka burran yanzu ba wai jikokin wayancan ba ne, ƴan uwansu ne dai kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Afwan, kafin mu karasa na yi mantuwa guda ɗaya, na so in bar minti 5. Masu ɗauka sai su yi haƙuri. Akwai wani malami na da ya kawo mana ziyara ta musamman, zan so da Allah ya zo ya yi wa jama'a sallama. Sheikh Dr. Isa Sarumi, associate professor ne na Arabic a nan Jami'ar Kashere, yau ya kawo mana ziyara. Fa ilai tafaddali Sheikh mashkura. Fadal malam, bismillah malam. A ɗan gaida jama'a ne. A fadal, fadal, bismillah, mun sanar, fadal.